وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 2 ga watan Sha'ban shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan biyu shekara ta 2024 miladiya. Za mu tashi a tafsirin Suratul Qasas, darasi na 9, aya ta 31, a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu, Kano, Nigeria. Muna cikin kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, da irin yadda Annabi Musa ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙatarsa, ya haɗa shi da ɗan uwansa wajen da'awa. Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa. Qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. To yau za mu tashi aya ta 35 da shida ne daidai. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftara. Bismillahir Rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
To ga Annabi Musa ya taho wajen Fir'auna da mutanensa bayan ya bar ƙasar Misra ya tafi Madayana, ya kwashe shekara 10, ya yi aure, ya dawo. Sai Allah ya ce tafi wajen Fir'auna. Sai ya ce ka haɗa da ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rida an yusaddiquni. Allah ya karɓa, ya ce ya amsa addu'arsa su tafi wajen Fir'auna ɗin. To yanzu gashi sun isa wajen Fir'auna, bari mu ji me ya faru. Falamma ja'ahum Musa, Qur'ani ya ce yayin da Musa ya je musu bi ayatina, da ayoyinmu, bayyinatin wadihat, bayyanannu a fili. Kullum in a Qur'ani aka ce bayyinat, ayatun bayyinat, ana nufin ayatun wadihat, ayoyi waɗanda suke sun fito fili. Allah da kansa ya yi bayani cewa Alƙur'ani ayoyi ne wanda suke sun fito fili dalla-dalla, ba a ɓoye suke ba. Da haka ba wani gumudi, ba wani ɓuya a cikin Alƙur'ani, filla-filla suke, ƙarara Allah yake bayanin shi. To ya zo musu ba wai da wani abu ɓoyayye ba, a'a, da ayoyi bayyanannu zahiran miraran. Abin mamaki, kalu ma hadha illa sihrun muftara. Sai suka ce ai wannan ba komai ba ne illa sihiri ne, tsafi ne na ƙarya da aka ƙirƙira. Muftara mukhtalaq, ƙirƙirarsa kai kawai ka ɗebo mana tsafi ne. Yanzu mutum ya zo yana bayanin Allah ya ce annabi ya ce ku ce tsafi ne. Suka ce tsafi ya zo da shi don su cutar da mabiya, su nuna musu cewa ai abin da Annabi Musa ya zo da shi ba daga Allah ba ne, tsafi ne. Suka ce wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, mu ba mu taɓa jin wannan da'awa da kake mana, allati tad'una ilaihi, abin da kake kiran mu zuwa gare shi ba mu taɓa ji ba daga iyayenmu waɗanda suke wato na farko. Abin da suke nufi bautar Allah shi shi kaɗai ɗin nan da Annabi Musa ya ce a yi, a bar Fir'auna, a bautawa Allah, ba Fir'auna, shi ba Allah ba ne, ba gunki. Suka ce ma ra'ayna ahadan min aba'ina ala hadha din, Ba mu taɓa ganin wani a cikin iyayenmu yana kan wannan addini da yake nuna kar a bauta kowa sai Allah ba. Ai kun yi asara da ku da iyayenku gaba ɗaya. Suka ce mu ba mu ga abinda muka tashi muka tarar shirka ake yi. Walam nara nasa illa yushrikuna ma Allahi alihatan ukhra. Duk wanda muka tashi muka tarar shirka suke, ya zaka zo ka hana mu? Annabi Musa yi mamaki, amma ba abun mamaki tun daga Fir'auna a kusa da su. Me Allah ya ce?
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده.
Haka.
بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Annabi Musa ya ba su amsa wanda ya kamata su gane su kuma fahimta. Ya ce rabbi Ubangiji na a'lamu biman ja'a bil huda, tsakanin ni da ku Allah Ubangiji na, ka duba wajen ba da ansan ma sai da ya nuna musu akwai Allah. Sai ce rabbi Ubangiji na, su kuma ba sa so a ce akwai wani Allah Ubangiji, ba sa so. Shi kuma da ya zo ba da ansan sai ce Ubangiji na ɗin nan dai, mana wannan Fir'aunan ba Allah ba ne. Akwai Allah, ba Fir'auna ba ne, wannan ba shi ba ne. Ko da bai nuna shi ya faɗa ba, yana faɗin zancen ne da zai daki zuciyar Fir'auna. Rabbi Ubangiji na a'lamu, shi yafi kowa sani tsakanin ni da ku wane ne ya zo da shiriya. Fir'auna ne ya zo da shiriya ko Musa ne ya zo da shiriya? Kuma wasu yafsilu baini wa bainakum, da sannu sai Allah ya bambance tsakanina ni da ku. Shi yasa ya ce wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma zai yi bayanin wane ne ƙarshen gidan duniya. Addar ana nufin dar duniya. Wane ne a ƙarshe zai yi nasara? Shine wa man takunu lahu aqibatu dari min an-nusrati waz-zafri wat-ta'yid. Waye zai samu a ƙarshen gidan nan duniya kenan, zai samu taimako, zai samu cin nasara, zai samu ƙarfafa a wajen Allah wadda addininsa zai rinjaye. Innahu lalle shi Allah Ubangiji na la yuflihu zalimuna, wato baya rabautar da azzalimai, su ne mushrikai wanda suke shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Su abinda ba sa so din kuma shine ba su amsa. Su sun ce ya ce Ubangiji, su sun ce ba su san wani Allah ba in ba fir'aunansu ba. Kuma ya zo ba da ansa ya ce Ubangijinsa shine ya fi kowa sanin wane ne yake kan daidai, kuma shine ya fi kowa sanin wa yake da al'uquba, shine aqibatu dar, ƙarshen duniya waye zai samu rabo, sannan a lahira ya zama yana da fauzi da ɗaukaka da ci gaba har da gidan aljanna. Bari ku ji abin da Fir'auna ya faɗa, ya yi zuciya zai fara magana yanzu.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
To. Allah yana ba mu labari dangane da kafircin Fir'auna da wuce gona da irin Fir'auna da ƙaryar Fir'auna a cikin da'awarsa ta ilahiyya, fi da'awatihi al-ilahiyyati li nafsihi, ta yanda yayi da'awar shi shine Allah a karan kansa. Wannan da'awa wadda take mummunar da'awa, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, bawan Allah nan da ya zo yi da'awar wai shine Allah. Fir'auna kuma gashi ya rena mutanen shi. Qur'ani ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya wautar da hankalinsu. Annan Musa yana ce musu ga Allah, shi kuma yana nuna fa kai ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kai Ni fa ban san, ni ban taɓa sanin muku kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Bayan Musa ya gama wannan jawabi, rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indi wa man takunu lahu aqibatu dar. Wai sai ya juyo ya ce, ya ku mutane na, ni fa ban san kuna da wani Allah in ba ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yace dole su yadda shi Allah ne. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu ay fa ajabuhu. Suka yi masa da'a, suka ce kai Allah ne Fir'auna. Saboda ƙarancin hankalinsu da wauta da gajeren tunani. Shi yasa ya ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ku waɗannan manyan mutane, ya ku ‘yan fada na, ya ku abokanan shawara na. Wannan shela yake yi. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san ba kuna da wani abun bauta ba ni ba. Kaga wannan da'awar sai Fir'auna mai. Qur'ani yayi bayani cewa ya tara mutane yayi shela, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Ka san me ma'ana wannan? Ko da Musa ya ce akwai wani Allah, to ni Allah ne da nake sama da nan Musa. Shi yasa ya ce a'la, ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, ni ne babba, ni ne a sama. Shi yasa Allah ya masa kamu da azaba da damka irin ta farko da na ƙarshe. Lalle wannan abin lura ne, abin ɗaukan izina ne da ibra ga mai tsoron Allah. Abin da ya faru, Imam Ibn Kasir ya ce haɗa mutanensa ya yi shela da sautinsa al'ali, musarrihan lahum bidhalika fa ajabu, ya faɗa ƙarara. Tunda Musa ya zo yana yin da'awa ya ce shi Allah ne, a yana da Allahnsa ba Fir'auna ba. To yanzu yau ga Fir'auna ya ce shi Allah ne. Ka san renin ya kai ga sai da ya nuna Annabi Musa ya ce la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Ya kai Musa, in ka yadda ka riƙe wani Allah ba ni ba, sai na sa ka a kurkuku na ɗaure ka. Kuna jin mulki ko? Kuna jin yadda sautin mulki yake fita ko? Yanzu annabin Allah yake nuna yana cewa la in ittakhadhta, in ka kuskura ka riƙi ilahan wani abun bauta gairi ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, sai na daure ka. Kurkukun Fir'auna, malaman tarihi da tafsiri suke faɗa, ba a taɓa yin kurkuku irin tashi ba a tarihin duniya. Malam tono yake shi, ka san kurkukun mu namu gida ake gina ko? To shi kurkukunsa tono yake kamar rijiya, sai an iso ruwa. Zai yi zurfi ne da kai ba wuta, ga duhu, ka gama ihu, duk azabar da za a maka ba wanda zai je karanka. Zura mutum ake da igiya, sai ya yi ɗakuna kogo-kogo. Shine kurkukun Fir'auna. Tono yake yi can ƙasa, ba wai ya gina gida ya abu nan ba, ina ƙiri-ƙiri ne da shi can ƙasa. Ta wani ya ce tab, ai malam kurkukun da suka zuba mu a nan Najeriya kenan. Ya ce ai ƙiri-ƙiri ne. Ya ce malam mu dai muna tsammanin ƙarƙashin wani ƙaton titi ne a Lagos aka samu, don muna kwanci sai dai mu ji motoci yiwu yiwu. Ya ce haka muke kwana a ƙasan wani titi aka yi mu, ba a ma san duk motar da za ta wuce ba ta ma san cewa akwai mutane a gurin. Ya ce hannunka in ka ɗaga ba za ka gani ba. A nan Najeriya fa akwai irin wannan kurkuku, hannu in ka ɗaga ba za ka gani ba. Kana ɗaure a rufe kawai. In ka an ga an jefo maka wani abu, to kar ka mutu ne, ba wai don ka ƙoshi ba, kar ka mutu. Kashinka da fitsarinka a ciki, ba maganan canja riga, ba wani mai wahala kawai.
In ba ka da nisan kwana ka mutu, kakka dame su da wari su ɗauka su jefar da kai. Allah ka raba mu da azabar ka, ka raba mu da azabar ɗan adam. Sai ya umarci wazirinsa, shine Hamana. Shi Hamana wazirin sarki ne. Su Hamana su ne na gefen fadan Fir'auna. Yan na'am na'am, haka za na'am na'am. Su Hamana kenan. Shi yasa ya ce fa'auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Ya umarci wazirinsa Hamana. Hamana shine mai ba da shawara akan daular Fir'auna gaba ɗaya. Duk abin da Fir'auna zai da ra'ayin Hamana yake. Ya ce ka je ka gina mun wani dogon bene, shine fa'uqidli ya Hamana, sama mun abin gini, ka yi mun asar albina'ul murtafi', bene mai tsawo dogo can kamar ya taɓo taurari. Shine alqasru almunifu arrafi'ul ali Sarhan, kamar yadda ya ce wa qala fir'aunu ya hama nubni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba wa kadhalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda an as-sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. A cikin Ghafir da haka ya ce Hamanu tunda suna da kuɗi shine wazirinsa, a je a gina mun dogon gida mai tsawo bene, zan hau in je wurin Allahn Musa ɗin nan, attali'u, in je in leƙo shi Allahn Musa, dan ni na tabbatar Musa maƙaryaci ne, yana cikin maƙaryata. La'azunnuhu ɗin nan malaman tafsiri suka ce yan abin da yake nufi ina da yaƙinin Musa maƙaryaci ne. Kai annaba sun yi haƙuri. Mutum ya gama wa'azinsa a take a buɗe baki a ce ƙarya yake. Ɗabi'ar ka ce wani ƙarya yake yi akwai nauyi, kuma babban mutum irin Musa alaihi salam. Kun gane ko bayanin? Ba Musa ya ce Allahnsa yana sama ba? To Fir'auna ya ce a masa gini, shi mai mulki ne, a masa gini mai tsawo zai je ya zunguro Allahn Musan. Ɗan izgili ne fa Fir'auna fa, akwai izgilanci. Ya gina wannan. Malam, barin gaya maka wani abu da malamai suka faɗa a cikin Ibn Kasir da sauran tafsirai. Wannan sarhun ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab ko kuma fa'attali ila ilahi Musa, duk duniya ba a taɓa yin gini mai tsawo irinsa ba, har yau kuma ba yi ba. Za ka yi mamaki, to ina ya samu technology da ilimi dame-dame? Ai malam mulkin ai so yake nuna musu shi Allah ne ai. Ai mulkin Fir'auna ai ya isa. A duniya babu wani gini mai tsawo irin wannan sarhu. Dama an ce a sarh dogon gini. Sarhan mumarradun, sarhun mumarradun min qawarir, yasa aka gina masa. Ba a taɓa ganin gini mai tsawo irinsa ba. Wai dan me yasa ya wannan? Liyuzhira lira'iyatihi kadhiba Musa. Wai dan ya bayyana wa mabiyansa cewa wai Musa maƙaryaci ne. Irin da'awar da Musa ɗin yayi cewa wai yana da wani Allah ba Fir'auna ba. Shi yasa Fir'aunan ya nuna Musa a gaban mabiyansa ya ce la'inittakhazta ilahan ghairi, in ka riki wani Allah, in ka ce kana da wani Allah ba ni ba, in ji Fir'auna, la aj'alannaka minal masjunina, sai na saka cikin kurkuku, cikin yan kurkuku. Kuma a lokacin ba abin da ake jin tsoro irin Fir'auna ya zuciya ya ce zai sa mutum a kurkuku, babban masifa kenan. Kai, Ya ce zai sa shi a kurkuku sai gudu. To ya ce Musa in ya sake cewa yana da wani Allah ba shi ba sai ya ɗaure shi. Ba wai fa ɗaurin ba ne kaɗai, azaba, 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 azaba ba kyau, azaba. Ya ce wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Ƙarya yake yi a cikin maganarsa. Akwai wani Allah ba ni ba? Ya ce ai ginin da na yi na ya isa ku gane cewa ni Allah ne, in ji shi fada fada. Kuma wallahi malam abin da za ku yi mamaki kai, malamai suka ce wallahi malam Fir'auna ya san cewa Annabi Musa Allah ne ya aiko shi. Dan wani zai mamaki ce to wai shi jahiltan abin nan yayi komai? A'a, iya sane. Mara mutunci ne lamba ɗaya kawai, kuma da neman mulki kawai da kifaɗi. Amma ba wai bai yadda Annabi Musa da ai abin da Annabi Musa ya nuna masa shi ya san bai isa ba, ya san sai Allah ne ya isa ya sa shi yayi. To amma kifaɗi ba zai yadda ba, kuma ya gaya mutanensa shi Allah ne. To yau ga wani kuma da ya tashi a gidan shi ya zo ya ce fa kai fa ba Allah ba ne, akwai fa Allah ɗin na gaskiya. La ilaha illallah. Ai Musa ya ce masa rabbul alamin. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talikai? Ya juyo kan mutanensa, ya ayyuhal mala, ya ku waɗannan taron manyan mutane, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni fa ban san kuna da wani Allah ba ni ba. Ya juyo kan Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Yace ana rabbukumul a'la. Duk wata ƙofa ya toshe ta gaba ɗaya. Kaman gini ya Haman. Akan tabo. Aka ce da aka zo ginin, kamar yadda Imamu Al-Baghawi ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce kai mun gini mai tsawo da bulo ɗin da duk kowane bulo sai kun ƙona shi. Ku yi gini da bulo ƙonanne. Ka san gini da ƙonannen bulo ya fi ƙwari, ya fi daɗewa, ya fi ƙarfi. Shi ne za ga ana yin jan bulo da ake cewa ko ƙonannen bulo. Bayan an yi bulon sai a sa shi a ƙone shi da wuta ya kame jikinsa. To ya canja halittarsa, ya dawo kawai shi ji yake, shi wannan bulon ji yake kamar dutse ne shi. Sannan tunda an yi shi da na wuta, to me amfani kuma in an yi gobara wace wuta za ta kama shi bayan ta gama cinye shi? Kai mun dogon gini da zan riƙa leƙo kowa ina sama, kowa yana ƙasa, tunda Musa ya ce Allahnsa a sama yake. Hama ne je ya tattaro ma'aikata duk duniya inda za a nemi wani ƙwararren magini ma'aikaci, sai da Hama ne ya nemo shi. To Fir'auna yana kira mala, akwai wanda bai zai zo ba. Masu tarihi suka ce sai da Hama ne ya haɗa masa magina 50,000. 50,000 ƙwararru, mutum 50,000, kowa ya ba da basirarsa. Banda fa leburori, wannan magina ne, bricklayers, banda 'yan leburori masu ɗaga teburi da ɗibo yashi da kwaɓa, magina da kuma waɗanda suke aikin su ƙona bulo ne kawai. Su kuma an yi bulo sai su ƙona. Akwai masu saro itace da ƙera shi da katako da gyara shi. Suka ɗaga gini, suka yi masa filasta, ya yi sama, ya yi sama, Har sai da ta kai ga ɗan adam in yana kallon sa haka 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 sai yayi kamar zai faɗi bai gada sa ganin shi ba malam. Ka san wannan me yake nunawa? Duk technology da kuke da shi yanzu, da an taɓa yin irinsa da wanda ya fi shi. Allah ya ce ai walaqad makkannahum fima in makkannakum fi, mun kafa su, mun ba su dama irin ku abin da ma ba mu ba ku ba. Al'amura ne suka caccanja, amma da ai an yi. Yanzu ina ginin yake? Ina injunan? Basira. Ɗan adam iya da basira, akwai ƙwaƙwalwa. Ko ba mashin ɗin nan, ranar da ba mashinan nan, injunan da suke abubuwan, ai da hannu ake yi malam. Wannan hannun ba abin da baya yi. Yanzu ko yanzu idan ka je ƙasar Masar aka nuna ma tsofaffin gine-gine masu shekara 1000, kaga katako a ce ma wannan katakon ya fi shekara 700. Katako ne yadda suka ƙera suka gyara shi 700 shekara 1000. Yanzu masallacin Azhar a duniya ya kai shekara 1000, yana nan kamar yau aka yi shi. Filolinsa sun fi waɗannan. Ga itatuwan, ga katakon, ga mazaunin Imamu Shafi'i, ga mazaunin Imamu Malam Wane, ga wuri kaza, ga wuri. Wallahi katako na gaske, in ka ga wani bulo ɗin ko turukta ce ta ɗauke shi sai ta yi da gaske. Da su aka jera ake yin ginin, ake sassaƙa su, sai ka ce wai da me suke sassaƙan nan? Basira, ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Da haka yasa suka yi gini ya yi tsawo har zuwa inda Allah ya so ya jarabe su akai. Suna gamawa, Fir'auna ya ce a bashi makulli, ka bashi. Suka nuna masa yadda zai yi hau sama. To ai kai ka gane kenan. To ai ka san saboda Allah ne ba za a yi magana ba. Ka je sai da ya karɓi makulli, kuma sai da ya sa aka gina. To in taƙaice maka ma dai ɗora shi aka yi kawai, ƙarshen zancen. Ya hau, sai ya ce ina maharba? Aka ce ga suna. Ya ce duk wani maharbi a bashi su hau su taho tare. Ya ce ku ɗauki kibiyoyi, suka ɗauka. Ya ce ku harbo mun Allah Musa nan. Suka yi ta harbi. Malam Allah da ikonsa, kamar yadda Imam Al-Baghawi ya kawo, in suka harba kibiyoyin in suka zo dawowa sai su dawo da jini. Duba ibtila'i malam, sai su dawo da jini. Sai ce ku wulla musu ƙasa, ku gaya musu na kashe Allah Musa. Har sai da ta kai Fir'auna sai ya sauka ya hau alfadari, alfadari yana yawo a gari yana ɗaga wannan kibiyoyin cewa na kashe Allah Musa, ga jini nan na kaso shi na dawo. Ba na gaya muku ba, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ayyuhal mala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kai Allah akwai haƙuri. Ga kibiyoyin nan a cike da jini. Sai da ya gama sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya samu wannan ginin ya dake shi da fuka-fuki, ya raba shi gida uku, ya zubar da shi a ƙasa tukunna. Ya aka yi? Gini ya rushe. Ina mutum dubu kaza da aka ɗauko gwanaye, gini ya rushe. Salasa qita aka raba shi. Ɓangare ɗaya sai ya faɗi a cikin sojojinsa ya kakkashe na kashewa tukunna. Dubbai dubun dubata wannan ginin ya faɗo ya rikito a kansu suka mutu gaba ɗaya. Kenan Fir'auna da saninka Ka turo ya kashe sojojinka? Wani ɓangaren ya fada a cikin kogi tsundum, wani ɓangaren kuma ya fada can yamma. Gari dai ya cika da surutai. To me ya faru? Ya aka yi haka? Annabi Musa ya ci gaba da da'awarsa. Kuma ƙarshen ƙisar Fir'auna ne zai kwashi kashinsa a hannu. To yanzu abin da nake so ku gane shine duk wani mai mulki, duk wani wanda ya isa yana jin ya isa, bai kai Fir'auna ba. Ko? A wancan shekarun tuntunin ya yi faɗa da gaskiya, Allah ya gama da shi. Yanzu musulmi kuna shakka akan duk wanda ya zo ya faɗa da addini cewa Allah bai isa ya gama da shi ba? Allah ya isa ya gama da mutum. Kuma wannan aya ce ga duk wani mai mulki da yake ganin zai yi amfani da mulkinsa ya faɗa da gaskiya, ko ya faɗa da shari'a, ko ya faɗa da musulunci, ko ya faɗa da musulmai, ko ya ƙulla wa musulmai. Allah yana tare da su. Allahn da ya maganin mai gidanka Fir'aunan nan iya nan, kuma wallahi bai zai barka ba. Shi yasa albishirinku masu da'awa, ku faɗi abin da za ku faɗa na daidai a cikin hikima da uslubi mai kyau, ku bar wa Allah aiki. Kuma wannan nasarar ko muna raye ko ba ma raye za a yi nasara. Wataƙila 'ya'yanmu da jikokinmu su za su ci moriyar nasarar. Ba kuma dole ne sai yanzu yanzu an yi ba. Kai dai i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi ta yin aiki kawai, ku bar wa Allah. Wallahi gaskiya ne, addini ba ƙarya ba ne. Kuma Allah ya faɗa wa inna jundana lahumul ghalibun. Rundunarmu, mabiyanmu, ‘yan ɓangarenmu, sojojinmu, lahumul ghalibun, wallahi su ne masu galaba. Duk abin da za su ƙulla, da wanda za su yi da daddare, da wanda za su yi da kaza, da wanda za su yi da kaza, Allah yana nan. Yanzu jiya jiya ɗin nan a daren jiya Isra'ila ta shiga wani gari Rafa ko ina, ita fa ta ce a ɗebi 'yan gudun hijira a kai su can, mata da yara, 'ya'yan musulmi, cewa wurin yana da aminci. Isra'ila, Yahudawa. Sai gashi jiya sun kai hari a wurin a dare ɗaya fi sau 50, suna zuba bama-bamai, duk sun kashe 'ya'yan musulmi da matan musulmi a wurin. Matsorata sun kasa zuwa su tunkari sojojin musuluncin, samarin, matasan, mazajen a inda suke. Sun je suna zuba bam a cikin 'yan mata da 'yan ƙananan yara da tsofaffi. Gawawwaki jiya da aka zubar 'ya'yan musulmi da aka kashe, labarin bai da daɗi. Amma duniya ta yi shiru. Yahudawa suke cin karensu ba babbaka, su kashe wanda suka ga dama. Amma yau in kafiri ɗaya aka kashe sai sun cika jaridun ƙasar nan, jaridun duniya da maganganu da surutai. Jinin musulmi ya zama ba komai ba. Su kam halal ne su ta kashewa kawai. Yau an zuba Isra'ila ido a duniya sai kashe mutane take ta yi a Falasɗinu. Da inda kuma suke haɗa rikici da gangan, suna sane don su tada faɗa. Suna da hanyoyi sun fi dubu da za su iya rikita ƙasa su wargaza ta. Amma mutane suna da ƙarancin karatu da ƙarancin bin tarihi da bincike da tunani. Idan ba su zo suka ɗauko bindigogi suka yi ta kashe ku ba, za su bi hanyar da za su sa ku da kanku za ku je ku nemo su, ku ce su zo su taimake ku, sai su shuka muku 'yan ta'adda a cikinku su taimaki 'yan ta'addan, kuma da kanku za ku je kuna neman su, su ɗin ku ce su zo su kawo muku agaji ƙasarku. Wanda 'yan ta'addan fa su suka shuka su, kuma kun kira su kun ce su zo su taimaka muku akan 'yan ta'addan.
Saboda kuna da ƙarancin basira da tunani da ganewa. Kun manta addininku, kun manta ku musulmi ne, su ba musulmi ba ne. Kun manta faɗan da suke yi da addini. Sun shigo sun samu gindin zama, to kun daina samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma abin da kuke neman ba za ku samu ba. Kuma duk inda suka je suka kai taimakon, aje a duba a gani me ya faru daga baya. Za su kashe na kashewa, su kashe wanda ba sa so, duk wani wanda ya zama mai tsiwa a gare su sai sun fara gamawa da shi. Ka ji shiru, sai ta ɗiban arzikin ƙasa suna kaiwa ƙasashensu. Saboda ku Allah ya ba ku a Afirka abin da su bai ba su ba, amma ba ku gane ba har yanzu. Daga cikin hanyoyin da suke bi, bayan sun shuka muku rikici da faɗa a tsakaninku, ku ta kashe kanku bai isa ba, to sai kuma su tsananta muku ta hanyar kayan masarufi da rayuwa, su liƙe rayuwarku sai a kansu, komai na komai sai yanda suka so. Ku da kanku za ku makale musu sai kayansu sai nasu. Babban misali yanzu dala ɗin nan, komai dala, dala nan ba kuɗinmu ba ne, mu ajiye ta mana mu yi amfani da kuɗinmu. Ina independent ɗin, ina yancin? An ba mu yanci ne a ƙarya, ba a ba mu yanci ba, amma har yanzu muna ƙarƙashin su ne sai da suka yi da mu. Sai an wayi gari in ba kun yi da gaske ba, kuɗin da za a rinka kashewa a ƙasar nan kuɗin su ne, dalar ce. Tunda yanzu an wayi gari naira ba ta da kima, dalar ita ce mai kima. Komai abincin mu dala, mai yalon bello dala, mai injin niƙa dala, mai tattasai da tumatir dala, mai kayan shinkafa dala, mai taliya dala, wane ne dala, kowa dala. Wannan duk wata hanya ce ta yaƙi da duk mutane ba su fahimta ba, da yawa ba su gane ba. Mun wayi gari dole muna ƙarƙashin su. Kun ga ba su zo suka sa bindiga suka yaƙe mu ba ko? To ayan sun zo ƙarƙashin mu, mun zo ƙarƙashin su. Amma in ba haka ba, za a zo a bautar da mu da kuɗin da ba namu ba? Muna da kuɗinmu, muna da ƙasanmu, muna da ƙasar noma. In abinci ne, ku yalwata mana ƙasarmu mu yi noma, ku buɗe mana kogunanmu da tekunanmu, mu shiga daji mu yi noma. Najeriya za mu iya noma abin da za mu ci wallahi, ko ba a kawo mana wani abinci a wani wuri ba. In kuma ba a yadda ba, a inganta mana noman. Amma sai suka sanya abin da za ku yi noman ya yi bala'in tsada don dole sai kun buƙace su. Taki, da muna noman mu zaman lafiya, muna sa kashin awaki a gona, muna saka shara a gona ta yi amfani ta shekara 7 da takin kashin awaki a gonarka. Da ƙarfi da yaji mutanen nan sai da suka hana mu, wallahi ba da bindiga ba, suka hana mu yin amfani da takin kashin awaki, sai da zama kawai sai dai a bola. Ga bololi nan a banza sun cika mana gari, har ihu muke an cika mana gari. Bolan nan duk taki ce, ba ma ɗiba, an kashe mu. Kowa sai dai ya ɗauki yuriya, ya ɗauki kamfa, ya ɗauki wa ita zai sa. Kuma yau yuriya da kamfa suna kankan da kuɗin buhun shinkafa ko buhun masara ko kuɗin su ɗaya. Ga fatakin kana da shi baka amfani da shi. Kuna noman kaji, ga kashin kaji. Kuna noman awaki, da awakin da kuke yankawa, shanun da kuke yankawa abbatuwa, takin nan da kuke tarawa a gidanka za ka iya tara takin da za ka zuba a 'yar gonarka. To amma sai a ce a wannan ƙauyanci ne, kaga kun dawo hannunsu. To abin da nake ji wa Najeriya tsoro ko, kun ga wannan harkar tsade-tsaden, ku bincika tarihin faɗa da rikicin ƙasar Sudan ku, dan Allah ku bincika ku ji. Na rayu a Sudan, na yi karatu a Sudan, na san abubuwa da suke ta faruwa a Sudan farko-farko kafin a shiga wannan bala'in da aka shiga a Sudan. Daga tsadar dala ne, kaya yana tashi yana tsada, dala ta yi tsada, komi dala, kuɗin Sudan ya mutu, ya zama lalataccen kuɗi. Dan abin da mota da za ka hau shi a kuɗin da bai wuce ainihin wato kuɗin Sudan biyar junai biyar ba, sai da ka dawo za ka hau mota abin da kake ba da junai biyar sai an ce ka ba da 5,000. Kowace ɗaya ta ninka ta zama 1,000. Abinci ya gagara, aka fara sace-sace a ƙasar Sudan.
Aka fara kashe-kashe, aka fara kaza. Kuɗinsu ya zama bai da kima, bai da daraja. Yunwa ta shiga cikin ƙasar, yunwa, buƙata, kamar yadda yanzu mu ɗin ana ta kukan yunwa, buƙata. Daga nan ƙasar ta fara bajewa, sai yaƙi. Yanzu ta zama kufai, an ƙone ta Sudan, an ƙone duk wani babban wuri sun ƙone shi. Saboda in talaka ya fada cikin yunwa, farashi yi tsada, komi baya iya saya. To lokacin aka buɗe ƙofa ma 'yan ta'adda su ɗau makami su kama kashe kowa. Mai kuɗi bai sai yawo da mota mai tsada ba, to ba abinci. Ka isa ka zo kai yawo da mota miliyan 100 a hanya ko miliyan kaza? Har sai da aka kai ba za a iya yawo da abinci a mota ba. To mutane ba su ci ba. Kuɗi kuma suna da shi, sun ajiye kuɗin nan, in sun kai ba zai iya siya musu komai ba. An yi wannan a ƙasashe da yawa da suka lalace. Sai ga shi yau an waye gari ƙasar Sudan ta fashe da yaƙi, wanda muna ji muna gani, har kunuti mun yi ta musu da addu'a, muna ta roƙa musu Allah, Allah haɗa kansu. A 'yan ƙasan ne a tsakaninsu kurin aka samu wasu suka fashe wa gwamnatin, suka tsage, suka ce ba su yarda da tsarin ba. Wanda gwamnati ya kamata da security su rinka irin wannan tunanin. Akwai wasu ba mamaki suna nan suna zaune suna kulle-kulle, suna tunani in abu ya faru fa za su yi kaza. Kuma muna da makiya a ciki da waje. An yi ta mana alfahari Najeriya nan ana so ta watse. Sun faɗa a jarida, sun faɗa a kafafen yaɗa labarinsu, sun faɗa a cewa kaza. An kawo corona ta ƙi kashe mu, mun ƙi mutuwa. An yi duk abin da za a yi, muna nan. Kuma yanzu gashi ga wannan masifar ta zo, kowa yanzu kana tsayawa a mota sai an zo roƙonka. Yanzu nan mun zo za mu taho gurin tafsirin nan da ƙur'ani na a hannu da komai da gemu na, ana gani fa ustaz ne ni. Wala sai ga wani mai babur ya tsaya a jikin motar mu, sai cin direba yana da babur ɗinsa fa da rigarsa mai kyau. Dan Allah a taimaka mu, zan tafi asibiti, ba da kuɗi na asibitin, ba da kuɗin mai. Dole sai da muka nemi wani abu muka yafa masa. Kuma duk masallaci yanzu a zahar roƙo, a la'asar roƙo, magariba roƙo, isha'i roƙo, a hanya roƙo, wane ne roƙo, kowa roƙo. To bayan wannan in ba a gyara ba, mutane kuma sata za su fara yi. Sannan uwa uba kuma yanzu kaga an je an bankaɗo, ashe akwai abincin ba babu ba, ashe akwai abincin a Kano. An bankaɗo, ana nuna katan ɗin taliya ko a wayar in ka fara ɗaga kanka sai ka ji hularka ta kusa faɗuwa. Buhunan shuga, abin da yake bala'in tsadai muke wahala a kan shi yana nan a dankare a ajiye. Kuma sun je sun gani, ba su wadatu da ganinsu su kaɗai su ɗauki mataki ba, kuma sun yada a duniya, talaka ya gani. To shi wannan yana da amfani, yana da illa. Ɗan amfaninsa an gani, amma talaka me zai iya yi? Ba abin da za ka iya illa ƙarin baƙin ciki da ɓacin rai. Amma ita gwamnati yana da kyau ta gani amfaninsa, ta gane, sai ta yi tunanin ɗaukan mataki. To haɗarin shi ne ganin wannan ɗin, yau an gani, yau an gani, yau an gani, ana ganewa kaza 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 ne. To lokacin da mutane kuma suka ɓalle za su je wannan gurin neman abinci fa, ba ku da ɗan sanda ko sojan da kuka isa ku hana su je su ɗiba kuma. Mun sani ba ko kun gane implication ɗin. Kuma wani abin da zai baka mamaki, da yawa cikin 'yan kasuwan nan kuɗaɗen su ma ba nasu ba ne, na masu ƙasan ne. Abincin ba mamaki da aka tara ɗin na wani jami'i ne mai magana akan a kafa doka a bi doka ɗin, ba mamaki jarinsa ne. Frontin ne ai, yawancinsu ba kuɗinsu ba ne, kuɗin wasu ne. To mun ga an nuna abinci, saura kuma Gwamnati ta yi mana abin da ya kamata, muna jin yunwa. Ga azumi ya taho. Kun ga wani abun? Wallahi malam, idan gwamnati tana so za ta iya gyarawa. Duk da na ji wani a rediyo yau yana faɗa cewa jama'a wannan abin ya fi ƙarfin gwamnati. Ni kuma a fahimta ta wannan maganar kuskure ne. Bai fi ƙarfinta ba, sai dai a ce son zuciyarta ya sa ya fi ƙarfinta. Shaigiyar dala, dalar banza, dalar wofi, su murƙushe ta mana su mai da ita darajar dala darajar naira, duk abin da zai faru ya faru. Dala ɗaya naira ɗaya, dala ɗaya naira ɗaya, dala ɗaya naira ɗaya. Wallahi za su iya yi. A yi mana haka mana in ba mu farfado ba. Gobe wallahi malam in na fita abinda zan ɗebo na kawo gidana za ku sha mamaki. Cefa ne zan yi lafiyayye. Su rufe ido, amma abin da ya sa ba za su yi ba, su ne mutanen farko da za su yi fara yin asarar kadarorinsu da abubuwan da suka ɓoye. Amma za a iya dikilarin duk abin da zai faru. Ka da Allah ka ajiye min takardar nan kaji. Haba. Dala ɗaya naira ɗaya. Ka ga mu shakata mu more malam. Sai ana bayani ku ta nuna wai lokaci yayi, ko turo ku aka yi ba mu sani ba wallahi wani. Ba ni aya arama.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Na'am.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Ƙwarai kuwa. Sai mai Allah ya ce?
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Walakinna
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
يتذكرون.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم
Na'am.
فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
To me ya faru?
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل
Utiya Musa
وقالوا إنا بكل كافرون.
Sai me?
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي
لك فاعلم القوم الظالمين. Allah raba mu da azzalimai. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.